Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro. Na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Faɗa sosai shugaban makaranta ya yi mana tare da gargaɗin cewa idan mun san rigima za mu zo mu yi, zai soke mana shagalin murnar da za mu yi ta ranar kandi. Sai kawai kowa ya zo ya karɓi takardunsa ya tafi. Haƙuri muka bayi sosai sannan ya sallame mu muka fita daga ofis ɗin. Guruf guruf an tsaya sai gulma ake haka Alina ta fito jiki babu ƙwari. Ta shiga motarta ta tafi. Mu kuwa sai bayan sallar azahar sannan muka yi sallama da ƙawayenmu. Bayan mun tsaida ranar da za mu gudanar da murnar kammala makarantarmu. Sati guda mai zuwa tare da fitar da anko kala uku. Duk ranar za mu sanya shi. Muka fito titi muna neman abin hawa. Rana ta ƙwalle sosai. Sai gumi nake yi ga wata irin yunwa na damuna. Dama ban karya ba gara Mimi ta karya. Da ƙyar muka samu a daidaita sahu muka shiga ya ɗauki hanya sai gida. Hira muke sosai cikin adaidaitan kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Danja ta tsaida mu cike da jin haushi na ce na tsani muna abun hawa danja ta tsaida ni wallahi. Maganar ta ce ta katse don hango gefen fuskarsa da na yi kwance cikin wata matsiyaciyar mota. Silba sai sheƙi take can tsallaken mu. Da sauri na ɗauke kaina gabana na dukan uku uku. Addu'a nake kar Allah ya sa Mimi ko Munnu wata ta hango shi. A sace na ƙara kallon gefen haguna sai na ga ya maƙala earpiece a kunnen shi tare da gyara zaman shi. Ga wata irin hula da ya ɗora mai ado a jikinta. Gani na yayi wani bala'in kyau. Ban gane kowane irin diresin ne a jikin shi ba amma na tabbatar ƙananan kaya ne. Tunda ina hango hannun shi yana latsa waya. Ga Rambo a gefen sai zare idanu yake. Ɗauke kaina na yi jin miyan bakina ya daskare. Ban taɓa tsayuwa na ƙare masa kallo ba sai yau. A zuciyata na ce ashe dai haka yake da bala'in kyau. Ban sake kallon gefen da yake ba har aka ba mu hannu muka wuce. Munnu ta kalle ni tare da faɗin wai ya kika yi shiru ne sarkin kauɗi. Ya mutse fuska na ɗanyi na ce yunwa nake ji wallahi. Ta ce ba dole ba wannan uban ihu da kika sha. Shiru kawai ne mata zuciyata na canza tunanin guy ɗin nan. Cikin zuciyata na ce sai kyau amma babu kyawun hali. Munnu aka fara saukewa ta kalle ni tare da faɗin wa kika ce za mu ba wa ɗinkin mu? Na ce kin san dai ba za mu ba wa Ummi ba ta lalata mana yadi. Maza za mu ba wa ɗinkin mu. Ta ce shi kenan yaushe za mu gidan Anty Hauwa ko kuma da kanmu za mu shiga kwari. Na ce ki rabu da Anty Hauwa kawai mu je da kanmu. Ta ce to shi kenan sai goben. Muka wuce na ce Allah ya kai mu ni da Mimi. Mai adaidaita ya ja mu muka tafi ita kuma Munnu ta tsallaka titi ta shiga layinsu. A hankali motar ta sulala ta shiga cikin harabar gidan. Rambo ya fito da sauri ya buɗe masa ƙofar motar tare da ƙoƙarin karɓar wayoyin hannunsa. Girgiza masa kai kurin yayi ya wuce shi. Cikin sassarfa suka rufa masa baya. Dattijuwa kamulalliya na zaune cikin kujera tana sanye da atamfa Ghana. Kamar ko da yaushe sai ƙamshi falon yake. Tana zaune tana kallon TV tashar Sunna TV suna wa'azi. Gefenta wata matashiyar budurwa ce zaune tana kallo. Ya shiga da sallama a bakinsa da sauri Hafsat ta kalli ƙofar shigowa. Jin muryarsa ta ji wani sanyi na kwarara a cikin zuciyarta. Cike da kunya ta ɗauke kanta. Granny ta ce ɗan halak ka ƙi jinin ambato dama yanzu nake faɗa miki zai shigo tun da yau Juma'a. Hafsat ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Cikin yanayin tafiyarsa ya ƙaraso kusa da kakar tasa ya zauna gefenta tare da gaishe ta ta amsa cike da walwala da farin ciki. Ta ce ga ƙanwarka nan tana zaman jiranka ka zo ku gaisa. Cikin rashin fahimta yake kallon Hafsat da ke sinne kai. Ya ce Granny wace ce wannan? Cike da takaici ta ce Hafsat za ka ce baka sani ba? Sosa kansa ya yi tare da faɗin banda abinki to na dai ga kamar tana kama da Inna Suwaiba. Granny ta ce to ‘yar autarta ce. Sosa kansa ya yi a karo na biyu ya ce ayya. Ai kin san ni ba sanin ‘ya'yanta ne ba sosai. Wallahi in banda Musbahu da Zahraddeen su kaɗai zan shaida a cikinsu. Granny ta ce ai dole kai da ba ziyara kake ba, ai dole ka kasa saninta. Sunanta Hafsat. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya kalli Hafsat a nutse.
Ya ce, Hafsa, ya gida, ya makaranta? Bakinta na rawa ta ce, lafiya lau, alhamdulillah. Ya ce, ina Inna Suwaiba? Ta ce tana lafiya. Ta ma ce a gaishe ka. Murmushi ya yi kawai bai ce komai ba. Girani ta ce, ai ka saba dama ana yi maka magana ka sosa kai. Ya kamata dai cikin wannan satin ka je. Ya ce insha Allah zan je, ayyuka ne suka yi min yawa. Ke kanki kin sani. Ta ce na sani, amma ana barin halak don kunya. Shiru kawai ya yi mata tana surutai, wayarsa yake dannawa. Yayin da Hafsat take satar kallonsa tana ji kamar ta haɗiye shi. Inna Suwaiba mahaifiyar Hafsa yayar Aisha ce, wato mahaifiyar Amjad. Ita ce babba a ɗakinsa. Hafsat kenan a matsayin ƙanwarsa take. Kallon da take masa ne ya dame shi kwata-kwata a rayuwarsa, ya tsani kallo shi kam. Ɓata fuska ya miƙe tsaye tare da kallon agogon hannunsa. Ya kalli Girani tare da faɗin, ni zan tafi. Cike da mamaki ta ce, za ka tafi kamar yaya? Ba za ka tsaya ka ci mutumin naka ba, gashi na kwaɗanta maka. Tana nufin zogale. Girgiza kansa ya kawai ya nufi hanyar fita. Kallo ta bi shi da shi cike da takaici ta ce, ka tsaya ka rage wa ƙanwar taka hanya mana. Ba tare da ya waiwayo ba ya ce, ki ba ta kuɗin abin hawa mana. Ya yi ficewarsa, ya gane manufar Girani na ya aje yarinyar da ta yi. Dama wancan satin da ya zo ta faɗa mishi ta yi mishi budurwa. Lallai Girani tana da aiki a gabanta. Hafsat kuwa ji ta kamar ta tayi ta dawo da shi domin sam bata gaji da kallonsa ba. Ita dai Allah ya sanya mata ƙaunarsa a ranta. Tana fatan Allah ya sa Girani ta ce dole ya aure ta, tunda ta lura sam ba ta gabansa. Amma ta yi mamaki sosai yadda ya amsa mata gaisuwarta a sake. Ta ɗauka yana da girman kai, ashe ba haka yake ba. Yana fita wayar shi ta fara ƙara, duba ya yi cike da mamaki. Lambar mai girma gwamna ya gani. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga wayar da muryarsa irin ta jarumai. Suka gaisa da shi cikin nutsuwa. Daga ɗaya ɓangaren mai girma gwamna ya ce, ka zo gidan gwamnati misalin ƙarfe 5 na yamma. Ina neman ka. Ya ce insha Allahu ina nan tafe. Sallama suka yi gaba ɗayansu, kowa ya kashe wayarsa. Murmushin gefen baki ya kawai, ya san ƙarshen zancen. Wato shi gwamna yana goya su mai citta baya kenan. Lalle dole ya tashi tsaye akan hakan. Tun da na yi mishi wannan ganin shi kenan na nemi kuzari na na rasa. Haka muka shiga gida jikina babu ƙwari. Mimi ce kawai take ta murna tana ba wa Umma labari. Ita ma sai murna take. Ta ce na san kun kwaso yunwa, to ga abincin can cikin filas a kicin. Yau har nama na siya muku na sanya muku a miya. Mimi ta tashi da sauri ta je ta ɗauko mana tare da ɗebo mana ruwa mai sanyi na cikin randa. Cin abincin kawai nake yi, kwata-kwata bana jin tasting ɗinsa a bakina. Ganin Umma tana kallo na a fakaice ya sa na fara yaƙe. Ina biyo wa Mimi muna ta labari. Mimi ta ce Umma kin ga ankon da muka fitar za mu yi. Umma ta karɓa tana dubawa ta ce ai kuwa dai atamfar ta yi kyau kuma da gani mai tsada ce. Na ce Umma ai material ɗin ya fi ta tsada, shi 12,000 ne fa. Umma ta buɗe bakinta cike da mamaki ta ce dan ubanku ina zan samu kuɗin siya muku har 24,000 bayan kuɗin ɗinki. Na yi karam na ce Umma gaba ɗaya da na lissafa kuɗin sun kai 47,000 da atamfar da material ɗin da kuma shaddar. Umma ta gyaɗa kai kawai tare da faɗin kun shirya ruguza ni kenan. Yo ni ina na ga 40,000 har da bakwai. A 50 kaɗan ne fa babu. So kuke in rusa jari na in yi muku anko? Kun ga daga baya sai mu koma mu tsuguna muna tsotsar tsamiya. Jin abin da Umma ta ce ya sa gabana faɗuwa. Dan gaskiya bana ƙaunar harkar karanta a rayuwata. Bana so a ce ba mu yi kowanne ankon ba. In zan samu nema da sabbin takalma da jaka da mayafi. Ɓata fuska ne ina cin abinci kamar bana so. Ta kalle ni a natse ta ce na ga kin ɓata fuska. Dan ubanki so kike in siya muku anko ni kuma ku karya ni ko? To ba zan siya duka ba. Ku zaɓi ɗaya a cikin guda ukun dama sai a cikin guda ukun. Dama kullum abin da nake faɗa muku kenan. Sana'a tana da daɗi, da kuna sana'ar ku da duk babu wanda zai gagare ku. Ko ku yi bakwai ma duk ba zai gagare ku ba. Antunku ta sa ku a hanyar da za ta bi da ku ku nemi kuɗi amma kun ƙi, saboda haka ni babu ruwana. Shiru muka yi duk murnar mu ta koma ciki. Wasu hawaye ne suka fara zubo min na takaici. Mimi ma ina kallon idonta duk ya cika da ƙwalla. Umma ta ce ku yi kukan jini ma, ni babu ruwana. Ya Aminu ne ya shigo ɗakin da sallama a bakinsa. Umma ta amsa masa ya zauna yana kallon mu cike da mamaki.
Hankalin shi ya fi karkata kan Mimi, ya ce, "Me kuke kuka?" Nan Umma ta warware mishi abin da yake faruwa. Dariya ya sa tare da nuna Mimi da hannu ya ce, "Sam kuka baya yi miki kyau, gwara ma ki daina." Mimi ta zumbura bakinta ya ce, "Nawa ne kuɗin atamfar?" Da sauri na ce, 4,000 ce. Ya ce, "To zan ba da shi kenan ko?" Sakin fuska muka yi dukkaninmu, na ce, "To shaddar fa?" Harara ta ya ce, "Wannan kuma sai ku nemi wanda zai siya muku." Mimi ta ce, "Asma'u, ina ganin in muka samu guda biyu ma ai mun gode wa Allah." Shiru ne mata domin ba haka nake so ba. Umma ta ce, "Sai ku nemi kuɗin ɗinki, don wallahi ku kuka ɗauko, ni babu kuɗin da zai yi ciwo. Kayan masu tsada ne, saboda haka kuɗin ɗinki sai ku nema." Na ce, "Umma, kin san shi material ɗin fa dole sai an yi masa bauta, an siyi shafi da sauransu da sauran kaya, don zai ci kuɗi sosai. Bayan haka kuma don Allah ki siya mana sabbin takalma." Harara ta ce kawai ta juya suna magana da Yaya Aminu. 5 daidai yana gidan gwamnati, nan aka yi masa iso har ofis ɗin mai girma gwamna. Ya zauna kan wata lintsumemiyar kujera suka gaisa a tsanake. Mai girma gwamna ya kalle shi sai ya ji gabansa na faɗuwa, ganin yadda yaro ya yi masa mugun kwarjini. Ya ce, "Bismillah, ga ruwa ka sha." Amjad ya yi murmushi tare da faɗin, "Na gode mai girma shugaba." Bayan ya sha ruwan ne mai girma gwamna ya kalle shi a nitse. Ya ce, "Hausawa suka ce maganar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Na san ka fahimci dalilin da ya sa na kira ka." Ya ce, "Ban fahimci komai ba, ina neman ƙarin bayani." Gwamna ya gyara zama tare da faɗin, "Har yanzu muna kan bakanmu na ka rushe kamfaninka ko kuma ka tsawwala farashin kayanka. Saboda ni kaina na zauna na yi nazari da tunani. Ba 'yan kasuwa kaɗai abin yake taɓawa ba, har da gwamnati. Ina fatan ka fahimta. Gwamnati na karɓar haraji a hannun 'yan kasuwa. Idan baka ƙara farashin kayan ba, to tabbas za mu tsawwala wa 'yan kasuwa kuɗin haraji, kuma za mu rushe shagunanmu wanda gwamnati ta gina, za mu kori duk wani ɗan tebur da wanda ba shi da shago. Za mu watsa su daga kan titi. Wannan shi ne matakin da muka ɗauka. Ido jajir ya ɗago yana kallon gwamna ya ce, "Allah ya baka nasara, da kanka kake wannan ikirarin? Wato har ka manta ranar rantsuwa kenan. Ka manta ranar da ka dafa Alƙur'ani mai girma ka rantse da shi. Ka manta ranar zaɓe da wahalar da talakawa suka sha a kanka. Rana zafi, sanyi, ruwa talaka ya tsaya kai da fata don dangwala maka ƙuri'a. Duk ka manta wannan ranar mai girma gwamna?" Ya ƙarasa maganar tasa cike da tuhuma. Mai girma gwamna ya ji duk jikinsa ya yi sanyi, jin yaro yana so ya yi masa warwara. Nan take ya fara naɗe tabarmar kunya ta hanyar buga tebur ɗin da ke gabansa. Ya ce, "Duk wannan abin da kake faɗa ba su shafe ka ba. Lokacin zaɓe na fitar da kuɗi wanda ni kaina ban san iya adadinsu ba, an raba wa talakawa. Ina so ka sani talaka a yanzu ya fi buƙatar ka ba shi 500 ko ka ba shi sabulun wanka sinƙi ɗaya a kan 'yancinsa. Saboda haka riƙe alƙawari da sauransu duk bai shafe ka ba. Ni dai ga hukuncin da na yanke, idan kuma ka ƙi karɓa, kai kanka sai mun rusa ka, duk abin da kake taƙama da shi kuwa. Murmushi mai ciwo ya yi, ido jajir yake kallon gwamna ɗin. Ya ce, "Ita kuma rantsuwar da ka yi fa? Allah ba abun wasa ba ne." Gwamna ya ɗaga masa hannu a fusace. Ya ce, "Kai ka san Allah ne? Dubi askin da ke kanka, duk abin da kake muna da labarinsa. Ka buɗe hotel har guda biyu ana tata iskanci a ciki. Kai kanka kana iskancinka da mata, za ka zo kana faɗa min Allah a nan gurin." Murmushi Amjad ya cike da wai shi gwamna zai yi wa gori yana neman mata, mutumin da kowa ya san shi mugun ashirari ne mai mugun son mata da shaye-shaye. Shi ya sa lokacin zaɓe 'yan daba ba za ka iya ƙirga su ba, na aka yi ta rabon kuɗi da tsorata al'umma da jajayen idonsa. Miƙewa ya yi a fusace ya kalle shi ya ce, "Ina nan a kan bakana, babu gudu babu ja da baya. Kamfani kuma yana zaune daram, sannan kuma ba zan ƙara farashin kayana ba." Yana gama maganar ya sa kai ya fita daga ofis ɗin. Gwamna ya bi shi da kallo da baki a sake. Waya ya ɗauka ya kira shugaban kasuwar Kwari ya ce, "Yanzu yanzu a rufe shaguna kuma a watsa 'yan tebur da suke kan hanya." Ai kuwa hakan ce ta kasance, 'yan kasuwa na hidima da kasuwancinsu tare da kwastoma. Kawai saƙon shugaban kasuwa ya riske su da yawun mai girma gwamna. Hankali a tashe suka fara rufe shagunan, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Tun kafin ya isa gida labari ya riske shi. Ranshi a ɓace ya ɗauki wayarsa ya kira gwamna.
Shi kuma a nashi ɓangaren ya ɗauki wayar da sauri yana wani mugun murmushi. Ya ɗauka Amjad ɗin ya sauko daga kan ƙudurinsa. Ya san dai yanzu labari ya same shi. Muryar shi sama-sama ya ce, ina kan hanyata ta komawa gida. Na samu labarin abin da ya faru yanzu. Ina so in faɗa maka wani abu, daga nan ba zan zame ko ina ba sai gidan rediyo. Zan je in warware musu zare da abawa. Saura kaɗan gwamna ya yi hantsulo daga kan kujerar da yake zaune. Baki na rawa ya ce, kar ka kashe min waya, ka bari ka ji abin da zan ce da kai. Murmushin takaici ya ce, a banza, abin da baka sani ba shine duk wata hira da ta gabata tsakanina da kai na ɗauke ta a cikin wayata. So a tafin hannuna kake. Gwamna ya goge wani zazzafan gumi da yake tsatsafo masa a goshi. Lallai yaron nan ba shi da mutunci. Wato ya samu zagin da jama'ar gari suke masa kwana biyu ya lafa, shine zai dawo da shi. Baki na rawa ya ce, Amjad. Ya katse wayar ta hanyar faɗin, ba ka da abin da za ka ce min a halin yanzu, kawai ka janye ƙudurinka, ni ma in janye nawa. Gwamna ya ce, na janye, gobe kowa ya fita kasuwa, kai kuma ka saurari abin da zai biyo baya. Murmushi kawai yayi ya kashe wayar ba tare da ya ce uffam ba. Gwamna ya tsaya kawai yana kallon fuskar wayarsa yana mamakin yaya aka yi yaro ya samu dama a kan shi har ya raina shi da matsayinsa da komai. Yana matsayin shugaba amma ya kashe masa waya. Lallai ya zama dole ya hukunta shi. Rai a ɓace ya shiga gida ana ta kiran sallar magariba. Alwala ya ɗaura nan cikin bedroom ɗinsa ya yi sallah. Waya ya kira Rambo ya je ya siyo masa abinci domin wata yunwa yake ji. Ga uban hayaƙin sigari da yake babbakawa cikinsa a mota. Sai da ya shanye kwali guda kafin ya iso gida. Mintuna 20 tsakani Rambo ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da wata leda mai kyau da ƙyalli ya ajiye masa tare da jira ko akwai wani umarnin. Ɗaga masa hannu kurin ya alamar ya fita. Cike da bin umarni ya fita daga ɗakin. Ledar take away ɗin ya jawo yana dubawa, abincin bai masa ba ya rufe. Jingina ya da jikin gadon yana tunanin yadda za a yi ya warware wannan matsalar da ta tunkaro shi. 11 daidai abin ya faru. Gidajen rediyo na shirin rufe gidajen rediyo suka samu rahoton. Yana zaune ya ji waya ta fara shigowa. Ɗaukowa yana dubawa, wani ɗan kasuwa ne da ya shahara ya kira shi suka gaisa. Hankali a tashe ya ce, yallaɓai, ashe abin da ya faru kenan. Kai, Ubangiji Allah ya tsare ya kiyaye gaba. Gaskiya muna cikin tashin hankali. Amjad ya kasa fahimtar maganarsa, kawai ya ajiye wayar ya ɗauki ɗaya wayar. Zancen dai guda ake masa. Zumbur ya miƙe ya fito falo yana shirin buɗe ƙofa ya fita sai suka buga karo da Rambo. Zai shigo hankalinsa tashe. Abin da ya ɗauke masa hankali abin da ya ji wani ɗan jarida na faɗa a wayar Rambo. Inda yake cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu ne muka samu labarin mummunar gobarar da ta afku a katafaren kamfanin nan na Amjad Abul Abbas, wanda ya shahara a garin Kano wurin kawo kaya masu kyau da ƙarko gami da sauƙi. Amjad shiru ya yi bai ce komai ba. A karo na uku wani kiran ya sake shigowa. Manaja ne ya ɗauka, babu abin da ya fito daga bakin Amjadu. Babu wanda ya rasa ransa ko? Manaja ya ce, i yallaɓai, babu wanda ya rasa ransa, sai dai akwai waɗanda suka samu rauni gurin ceton ransu. Ya ce, maza ka haɗa kansu ku wuce asibiti mai zaman kansa, gani nan zuwa. Manaja ya ce, insha Allahu haka za a yi. Kashe wayar ya ɗauki ɗaya wayar da take aje a kan gado. An kira ya fi sau 10. Sam bai tsaya ɗaga wayar ba domin ya san duk zancen ɗaya ne. Fitowa ya Rambo da Dodo suka rufa mishi baya. Kai tsaye kamfanin suka nufa cike da tashin hankali da tararrabi. Kafofin yaɗa labarai sun ruɗe da zancen. Kowace kafa ka kamo maganar gobara ake, wanda suke faɗin an rasa meye musabbabinta. Kafin ka ce kwabo labari ya watsu a birnin Kano da kewayenta. Cikin daren 'yan kasuwa suka dinga fitowa daga gidajen suna jajantawa junansu. Ƙungiya wasu suka yi suka nufi kamfanin cike da alhini da tashin hankali. Ido jajir yake bin kamfaninsa da kallo, ya ƙone ƙurmus, ko ina ka ɗaga sai dai hayaƙi yana tashi. Gurin ya hautsine da 'yan kwana-kwana gami da mutanen gari. Kowa yana ba da gudunmawarsa. 'Yan jarida sun kewaye shi sun fi su 10, dukkanin suna son su ji da ta bakinsa. Duk inda ya sai sun bi suna faɗin, Young Billionaire Amjad, ko za ka faɗa mana wani irin hali kake ciki na wannan abu da ya faru da kamfaninka mai tarin albarka? Muna buƙatar jin ta bakinka.
Shiru ya musu kawai, hannunsa goye a bayansa yana zaga loko da saƙo na ko'ina. Hannunsa ya miƙa ya karɓi wayarsa gurin Rambo. Nan ma 'yan jarida suka yi masa ca. Masu ɗaukar sa hoto na yi, masu bidiyo na yi, masu kafa masa lasifika suna yi. Lambar manaja ya kira, bugu ɗaya ya ɗauka tare da faɗin, "Ranka ya daɗe." Cikin jarumta da dakiyar zuciya ya ce, "Yaya, ina fatan babu wata matsala. Duk wanda yake buƙatar taimakon gaggawa an yi mishi kan lokaci ko?" Manaja ya ce, "Insha Allah ranka ya daɗe, ga shi nan ma ana yi musu diresin a raunukan da suka samu. Kuna wani asibiti ne?" Manaja ya ce, "Malam Aminu Kano." "Ok, ga ni nan zuwa," ya faɗa yana kashe wayar. Yuwu suka bi bayansa tare da sake maimaita mishi maganar ɗazu. Dodo ya juya da sauri yana zare musu ido. Oho ko a jikinsu. Ɗan jarida da nacin tsiya. Wani ne ya yi tsagal ya tari gabansa ya kafa mishi lasifika a baki tare da faɗin, "Ranka ya daɗe, ka taimaka ka yi mana magana. Muna matuƙar buƙatar jin abin da zai fito daga bakinka." Murmushi ya yi wanda kana ganinsa ka san na baƙin ciki ne. Ya ce, "Kuna so ku ji ta bakina?" Duka suka ce, "Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe." Cikin basarwa ya ce, "Komai dai ya samu bawa ga Allah ne. Cikar mutum mumini ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Amma wani abun yakan samu ɗan adam wani ya zama shine mujazar faruwar al'amarin. Saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa wannan abun da ya faru to daga sama ne kuma wasu ne suka zama silar faruwar shi. Zan muku misali, ɗazu misalin ƙarfe 6:30 yamma kun sanar a kafafen yaɗa labaranku cewa 'yan kasuwa su dakata da fita sai zuwa ranar da gwamnati ta umarce ta ba da umarni. Kafin awa guda kuma aka yaɗa labarai ku koma a koma. To ku koma ku ƙara yaɗawa cewa umarni daga gidan gwamnatin wannan magana an janye ta, da wannan nake rufe magana ta. Dukkaninku ku je ku tsaya ku yi bincike kanta sai ku samu abin yaɗawa a duniya. Tsit gurin ya yi tun sanda ya fara magana, lokacin da ya gama kowa sauraron sa yayi. Yana gamawa ya wuce. Sauran yaran suka rufa mishi baya kafin ka ce gobe gurin ya ƙara hargitsewa. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Mutane da dama sun fi zargin wannan al'amari daga abokan adawarsa ne. Wasu kuma suna zargin daga gidan gwamnati ne. Kowa dai abin da yake faɗa daban-daban ne. Kai tsaye asibitin Malam Aminu Kano suka nufa. Sai da ya tabbatar da duk wanda ya samu haɗari a jikinsa ya samu kulawa. Sannan hankalinsa ya kwanta. Kamfanin suka ƙara komawa wanda har yanzu ake ta aiki a wurin. Kaya ne ake ta fito da su jibgi-jibgi, wasu sun ci wuta wasu kuma sun fara ci amma ba su gama ƙonewa ba. Sama da ƙasa ko'ina ka kalla baƙi ƙirin, babu kyawun gani. Babu wani abun da za a mora a gurin. Wani ofis ne a harabar gurin, nan yaran shi suka shiga suka gyara mishi da ke akwai guraren da wutar bata same su a ƙasan gurin ba. Nan ya shiga ya kwanta kan wata ƙatuwar kujera ya rintse idanuwansa, zuciyarsa kamar za ta ɓullo ta fito. Babu wanda ya faɗo masa a rai sai mahaifinsa. A take ya miƙe ya ɗauro alwala ya shimfiɗa abin sallah. Ya daidaita tsayuwarsa gaban Sarki Jalla yana miƙa mishi buƙatunsa sosai ya yi wa iyayensa addu'a ya shafa sai ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Agogon hannunsa ya kalla, 3:30 na dare. Har yanzu yana jiyo hayaniyar jama'a a waje. Da alama har yanzu ba su gama fitowa da kayan ba. Miƙewa ya nufi windo tare da ɗage labulen yana leƙen gurin. Aiki kurum suke kamar ƙara caɓa gurin suke. Ga uban kaya nan dila-dila a watse a harabar gurin. Duk sun yi dameji. Komawa ya zauna yana tunanin wane mataki zai ɗauka a kansa Alhaji Hashimu Mai Citta da shi kanshi mai girma gwamna. A taƙaice dai Amjad da duk wani mai ƙaunarsa a ranar kwana suka yi cike da baƙin ciki gami da damuwar abin da ya faru. Ƙarfe 6 daidai na safe kafafen yaɗa labarai suka fara yaɗawa, inda kowa ya kamo tasha a lokacin sautin muryar Amjad ce inda yake yi wa 'yan jarida bayani. To fa, gari ya hautsine, kowa na zargin mai girma gwamna tare da faɗin cewa da sanya hannunsa haka ta faru. Tunda shi Amjad a bayanin da ya yi magana mai kamar jirwaye, wanda Hausawa suke cewa mai kamar wanka. Tuni ƙananun 'yan kasuwa suka shirya zanga-zanga tare da makamai da tayoyi suka nufi gidan gwamnati. Matasan gari marasa aikin yi su ma suka rufa musu baya. Hankalin mai girma gwamna ya kai ƙololuwar tashi, sam bai zaci haka jama'ar gari za su tada hankalinsu ba.
Tuni ya baza matakan tsaro cewar a tsare hanya, kar a bari kowa ya ƙaraso, a rufe titi gami da dakatar da ababen hawa. Muna zaune a rumfa, ni, Mimi tare da Ummarmu muna karyawa. Sai ga Yaya Aminu ya shigo a ruɗe. Ummarmu ta ce, "Yaya ka dawo kuma?" Cike da tashin hankali ya zauna kusa ita tare da faɗin, "Umma, ina na ga ta fita zuwa sukul gari ya hautsine." Ta ce, "Me yake faruwa ne?" Ya ce wai ina rediyon ki ne? Tun jiya ake tashin hankali a garin nan. An je an ƙone kamfanin nan mai zaman kansa. Ta ce, "Wane kamfani ne?" Baki na rawa Aminu ya ce, "Amjad Abul Abbas mana Materials." Gabana ne na ji ya buga, na tsirawa bakin Yaya Aminu ido ina kallon sa. Umma ta ce, "Ni ko a bakin wa na ji wannan sunan?" Mimi ta ce, "Bakin Anta Hauwa." Ta ce, "Yauwa, haka ne." Sai kuma ta rabka salati tana tafa hannaye cike da tashin hankali. Ni da Mimi muka kalli juna, ranmu duk babu daɗi. Umma ta ce, "Ni ina zan sani? Rediyon ta lalace, dama wayata nake kunnawa. To ka san jiya ba mu kwana da wuta ba." Ya Aminu ya ce, "Ai kuwa gari a hargitse yake, domin 'yan kasuwa suna nan suna zanga-zanga, kuma an hana fita da abin hawa. Umarni daga gwamnati." Umma ta ce, "Gaskiya na jinjina wannan al'amarin. Ikon Allah, ko me ya haddasa gobarar oho." Ya Aminu ya ce, "Mutane dai suna zargin 'yan adawarsa ne, wasu kuma suna zargin da sa hannun gwamnati. Har yanzu dai an kasa gano ko me ya haddasa gobarar." Cike da al'ajabi Umma ta ce, "Ai dole yaron nan ya yi maƙiya da mahassada. Wallahi tunda yana son talakawa da tsoron Allah, kaga kuwa masu kuɗin ƙasa za su sanya shi a gaba." Ya Aminu ya miƙe tare da faɗin, "Bari in karɓi wayar Garba." Domin ya yi rikodin ɗin muryarshi a lokacin da yake jawabi. Ke kanki Umma in kika saurari maganarsa za ki san abun shiryayye ne. Fita ya bar mu da jiki a sanyaye. Ni ko tsabar yanda jikina ya tsure na fara tunanin kowane hali yake ciki, har na ƙagara ya Aminu ya kawo wayar in ji muryarsa. Wani irin mugun tausayinsa na damun zuciyata. To ɓangaren Mimi ma haka abun, domin ita har ta fara ƙananan hawaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.